Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci ta ƙara fito da wani sabon makamai. Kun san sabon makamin na meye ne? Shi fa sabon makamin ba gini yake hara ba ko kuma wasu gurare muhimmai. A'a, shi duk inda Iron Dome yake, wato iya kariya ko kuma THAAD wanda ƙasar Amerika ta taimaka, shi yake wargazawa. Yau wannan ta lalata kusan mujauratin Iron Dome ɗin da suke ji da shi, wanda suka ajiye shi a gurare muhimmai. To yau ɗinnan jamhuriyar musulunci ta fito da wannan makamin wanda shi kawai sinshinar inda Iron Dome yake, duk inda THAAD yake da kuma Iron Dome da kuma air defense wanda yake kare sararin samaniya. Yau jamhuriyar musulunci ta lalata kusan 80 a ƙasar mamaya, kuma tana nan tana amfani da shi. Sai dai kawai ka ji fuk, abin da yake kare sararin samaniyan kuma shine yau ake farautarsa. Shi fa ba ma wai yayi farautar ba, a farautarsa ake, sai dai saukar. Yau jamhuriyar musulunci ta fito da wani sabon makami wanda shi kuma iya Iron Dome, don wannan THAAD din na ƙasar America, wannan THAAD din na ƙasar America wanda America ta taimakawa, yau an lalata kusan mujauratun su wanda America take ji da shi, take ganin ba wani kamar shi. To yau jamhuriyar musulunci ta kirkiro makamin da yake bibiyarsa kuma yake da kansa kuma yake wargaza sa, alhamdulillah. Kuma ta ƙara amfani da wani sabon makami guda ɗaya wanda ba za a ga hango shi ba kuma ba za a ga zuwan shi ba, sai dai kawai aka ga guri ya tarwatse. Abin da yasa nace ba za a hango shi ba ko kuma ba za a ga zuwansa ba, a'a, shi zuwan walƙiya yake, sai dai ka ji fik ya fashe kawai. Kun san ma'anar zuwan walƙiya? Zuwan walƙiya yake, kanka ankara kawai ya zo inda kake. Yau makami biyu ta fito da su, kuma mun tabbatar gargaɗi take wa duniya masu ikirarin cewa za su taimaka ko kuma za su shiga, musamman ƙasar America da ƙasar Faransa da Ingila. To shi yasa yau ta fito da wa'annan makamin guda biyu, wa'annan makamin guda biyu. A yanzu dai magana da ke muku, ƙasar Jordan tana cike da Yahudawa, ana nan ana ta ɗaukan su a jirgin sama ana kai su Cyprus da ƙasar Egypt, amma dai ƙasar Lebanon ba su shiga ba. Suna nan wai suna neman yafiyar musulmai, sun rasa, ta cika tab, ta cika, ba maganar ma a fita. Ta Jordan ne suke ta ƙoƙarin fita. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wannan Iron Dome ɗin da air defense ɗin da suka ɗauke shi Allah su, suka ɗauke shi garkuwar su, to an kirkiro masa makami mai zaman kansa.
Wato jama'a, yau dai zan yi wa 'yan Najeriya albishir ko kuma 'yan Afirka gabaki ɗaya. Yau zan yi wa 'yan Najeriya albishir da kuma 'yan Afirka gabaki ɗaya. In Allah ya yarda, cikin 'yan kwanakin nan duk wani ta'addanci za ku ga sauƙinsa. Ƙarshe ma kuma za a neme shi a rasa tun ma kafin a wayo kansa. Saboda me? Saboda an daki uwar munafukar kuma an samu nasarar da an samu nasara. Duk wasu 'yan ta'adda da kuke ganin su a duniyan nan, kama da 'yan kidnapping, 'yan Boko Haram, 'yan Lakurawa da kuma 'yan kidnapping na Burkina Faso da na Mali da na Nijar, wallahi iyayen gidansu su ne Yahudawa. Waɗanda suke ba su makamai su ne Yahudawa. Waɗanda suke ba su jirage marasa matuƙa suna kai hare-hare su ne Yahudawa. Waɗanda suke zuwa suna ginar arzikin ƙasar ku suke iba su ne Yahudawa. Ƙananan su ne Faransa, su ne America. Duk wani tuggu na ta'addanci da na ƙaryar jihadi, in dai a faɗin duniyan nan ne, musamman ƙaryar jihadi, wallahi azin iyayen gidansu su ne Yahudawa, kuma su suke ɗaure musu gindi. Kwanan nan za ku fara samun sauƙi. Kwanan nan za ku ji taimako ya daina kaiwa, an fara samun nasara a kansu, ko kuma sun fara dawowa suna mubaya. Idan sun tabbatar da cewa za a kashe su, to za a haɗa baki da gwamnatin ƙasar ku da kuma su 'yan ta'addan, sai a ɗauko da wani sabon salo, a dinga cewa za a yi sulhu, za a yi sulhu, sai a dinga shiga jeji ana sulhu da 'yan bindiga, ana sulhu da 'yan Boko Haram, ana sulhu da 'yan ta'adda 'yan Lakurawa, ana sulhu da ko'ina. In fa sun san ƙasar tasu ce, in kuma sun san ƙasar ba tasu bace, irin su Nijar da Burkina Faso da Mali, to kwanan nan za ku ga suna sojojin ƙasar suna da gargazar su, saboda taimako baya zuwa, information baya zuwa musu, wato na ɗan satan asirin ƙasa baya zuwa musu, saboda fa an daki zuciyar munafurcin, an daki zuciyar ƙabilancin, an daki zuciyar addinin. Duk wasu 'yan ta'adda masu ƙaryan jihadi, duk wasu 'yan ta'adda masu ƙaryan jihadi, in dai a faɗin duniyar nan ne, kai uwa uba daidai da Siriya, kwanan nan za ku ga an samu nasara akan Siriya. Kwanan nan Siriya za ta dawo hannunmu. Kwanan nan wa'annan 'yan Tahariri Sham ɗin da 'yan Alƙa'ida ɗin da 'yan wannan ɗin nan gabaki ɗaya kwanan nan za a gama da su. 'Yan Boko Haram kan kwanan nan za a gama da su. Sai dai idan sun tabbatar da cewa babu yanda za su taimaka, to za a umarci gwamnatin Najeriya da su 'yan Boko Haram ɗin da 'yan ta'addan da yake bakin su ɗaya, sai a je a yi sulhu da 'yan ta'addan. Kwanan nan za ku ga sulhu ya yi yawa, kwanan nan za ku ga nasara, cin nasara ya yi yawa, musamman a Nijar, a Burkina Faso, a Mali. Wallahi saboda an daki wadda ta hana duniya zaman lafiya.
An daki wanda ta hana duniya zaman lafiya, an daki shugaban munafukan duniya wanda babu addinin da bata shiga ba, babu yaren da bata shiga ba, babu lungu da sako wanda bata shiga ba na dai kar a zauna lafiya, kar kai ya haɗu. Saboda haka mu ƙasar Iran ba wai mu ce wa yaƙi ba, duniya ce wa yaƙi. Kuma kwanan nan wannan magana na gaya muku, za ku ga komai ya zo sauƙi. In kuma aka samu nan da sati ɗaya ana ruwan bama nan aka gama da su, to fa maganar ta'addanci, maganar sata, maganar kidnapping ya ƙare a faɗin duniyar nan gabaki ɗaya, ya ƙare. Gaskiya ce ta riga ta tabbata. Ku rubuta wannan ku ajiye, wannan albishir ne daga Ali Suwaga. Saboda haka ku fara ganin daga wannan karon, ku fara ganin sauƙi zai fara zuwa, sauƙin samun nasara, sauƙin mun miƙo kanmu ga munan, sauƙin aje a yi sulhu da 'yan kaza kwanan nan. Saboda haka karko gwamnatin Najeriya tana ta sulhu da nan, tana ta kaza, wa'annan sun kawo kansu, wa'annan ga su nan sun zo a yi sulhu. Kar ku taɓa tunanin cewa nasara ne. Iyayen gidansu ne aka daka. Yanzu ba ta mu suke ba, yanzu mu ba komai ba ne, ƙoƙarin ceto kansu suke yi, ƙoƙarin ya za su yi su dawo da ƙarfin suke yi, ƙoƙarin ya za su yi su kai jamhuriyar musulunci ƙasa suke yi, ƙoƙarin ya za su yi kar asirin su ya tonu suke yi. Saboda haka yara 'yan ƙananan nan ba mata su ake yi ba. Saboda haka rubuta wannan ku ajiye, sauƙi ya sami insha Allah. Ƙarshen Boko Haram, ƙarshen 'yan bindiga, ƙarshen Lakurawa, ƙarshen duk wasu munafukai masu kashe musulmai da sunan jihadi, da sunan jihadi, musamman tsinannu 'yan Boko Haram ɗin nan, 'ya'yan tsinannu. Za mu dawo kanku don ubanku, musamman su wanda suka zo suka ɓata wa addinin musulunci suna, suke amfani da sunan musulunci suke kashe 'yan uwanmu musulmai, suka tayar da garuruwanmu, suka tayar da ƙauyukanmu, suka hana mu zaman lafiya, suke bi suke kashe mai la ilaha illallahu. Kwanan nan za ku ga cewa an samu galaba a kansu. In kuma ba haka ba, kwanan nan za ku ga ana ƙoƙarin sulhu da su, saboda su da gwamnatin Najeriya duk bakin su ɗaya ne, duk san makal. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma ku tabbatar da cewa duk sulhun da za a yi, duk kawo nasar, in dai ba kisa aka yi musu ba, to wallahi mu dai muna nan akan bakan, wallahi sai mun kawo ƙarshen su, kuma sai mun gyara Najeriya bi iznillahi. Saboda haka a ci gaba da yawa jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, ƙasar da ta tsaya wa addinin musulunci, wanda duk duniya ba ƙasar da ta tsaya wa addinin musulunci kuma take yaƙi akan addinin musulunci in ba ita ba. In kuma akwai, fito ka faɗa. Duk wasu munafukai yanzu wanda suke can ɓangaren, to yanzu za ku ga da gudu sun fara dawowa nan ɓangaren, saboda ɓangaren da suka ɗauka allolinsu sun tabbatar da cewa ba su iya kare kansu ba ma, barantana su kare su. Gwanan nan za ku fara ganin suna tururuwa suna dawowa ɓangaren gaskiya, kuma wallahi ba dan Allah aka dawo ba, an dawo ne domin a tsira, domin su tsira kar asirin su ya tonu, kuma asirin su ya riga ya tonu. Najeriya sauƙi ya fara samuwa, duk wasu ta'addanci sauƙi ya fara samuwa. A ci gaba da addu'a, insha Allah kwanan nan kasa komai zai fara yi, saboda dukiya zuciyar an
Wallahi hanci ya kwashi zahi, hanci ya kwashi zahi. Shin ta kira mutanen duka su yi da gaugawa su hito cikin Israel. Shin da Rasha da Pakistan da ƙasashe wasu, kowa da kowa na kiran mutanen su waɗanda a cikin Israel su bece da cikin kasa, domin abin da aka yi cikin kwana biyun ga Allah da ya san shi. Lalle shin ta yi alartan kin duka mutanen ta su hito cikin Israel da gaugawa. Donald Trump ya tahi G7 wurin taro, ya yi anile da sai da ya zo da sai na sai ya komo don an kira shi. Babu daɗi tsakanin Iran da Israel, babu daɗi ne kwata kwata kwata. An kira ya duka wanda arda dan uwa Israel, in kana da dan uwa Israel ka kira shi hito da Israel da gogawa. Ƙasashe kowace kasa na kiran mutanen ta su hito cikin Israel da gogawa, domin babu daɗi, domin hanci ya kwashi zahi, babu daɗi, babu daɗi.